لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Wato ina son in yi taƙaitaccen nasiha wato ga kawunan mu gaba ɗaya, musamman tun daga ainihin ƙololuwa da tun daga shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammadu, cewa mu tabbatar da cewa mu a matsayin mun san cewa musulmi ne, mu ƙara tabbatar da musulunci nan, kuma mu ɗabbaka duk abin da musulunci ke ainihin kiran mu a kansa. Mu sani mu musulmi ne gaba da baya, ɗiyan musulmi gaba da baya, shugabanninmu musulmi, sarakunanmu musulmi, malamanmu musulmi, matanmu musulmi, ‘ya'yanmu musulmi, ƙasanmu musulma, tsarinmu na musulunci, rayuwarmu ma gaba ɗaya musulunci ce. Don haka mu sani ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai arzutawa, shine mai talautawa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum." Da yawa dabbobi da Allah subhanahu wa ta'ala halitta, za ka ga wata dabba ba ta iya ɗauka abincin da za ta yi in ta ci ta aje na gobe. La tahmilu rizqaha, bakin abincin yau shi kenan. In ai katari dabba, wani tsuntsu ya zo wajen kiyo, ya yi kiyo sannan ya ciyo na 'ya'yansa, ya kama 'ya'yansa, sai kuma a jira gobe. Allah shi ce, "Allahu yarzuquha wa iyyakum." Allah yake arzutar da wannan dabba ya bata abinci har da kuma kawunanku. Har yanzu Allah bai kasa ba ainihin bayunsa abinci ba, halittunsa gaba ɗaya. Don haka yawan al'umma kuskure ne a ce shine ke kawo talauci a cikin ƙasa har a kasa ciyar da kai. Wannan babban kuskure ne, mu dawo mu gyara. Har kullum in mun kai kuskure, wallahi akwai dama ta mu dawo mu gyara kuskuren da mun kai. Allah bai yi alƙawari ba cewa duk al'umman da ta yawaita, ta yawaita, bai ɗauka ma alƙawarin cewa ba zai ciyar da ita ba, zai ba ta abinci ba, don shi ne mai ciyarwa.